To fa har yanzu ƙasar Benin da ƙasar Nijar ce ke ci gaba da fafatawa ta baki, wato musayar yawu a tsakaninsu, tun bayan da ƙasar Benin ta ce za ta hana jamhuriyar Nijar fitar da ɗanyen man fetur ɗinta da take da shi a kan ruwan ƙasar ta Benin. To sai dai ƙasar Nijar ta ce hakan ba mai yiwuwa ba ne, domin ko yaƙi ake yi ba a isa a hana ma Nijar fitar da ɗanyen fetur ɗinta ba. To a kwanan nan ƙasar ta Benin ta kama waɗansu jami'an ƙasar Nijar a cikin ƙasar ta, inda har ma take zargin su da yi wa shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani leƙen asiri. To sai dai a ta bakin ministan man fetur na ƙasar Nijar Mohammed Mustapha Barke, ya ce idan ƙasar Benin ɗin ba ta saki jami'an ba, aka kuma ba su izinin komawa bakin aikinsu na sa ido ga lodin man cikin jirgin ruwa, inda ya ce za mu dakatar da aikin babbar cibiyar man nan ta Kulele, ta yadda ba za a samu damar iya yin lodin man a cikin jirgin ruwan da ke girke ba, kuma ba za mu sake aikawa ko da ɗigon man mu a cikin bututun ba har sai lokacin da ƙasar ta Benin ta amince da kiyaye alƙawuran da ta ɗauka. Haka zalika Nijar za ta kai ƙarar jamhuriyar Benin gaban kotun ƙasa da ƙasa kan rashin mutunta yarjejeniyar aikin man da ta haɗa ƙasashen biyu da kuma ƙasar China. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan kikikaka da ma musayar yawu da ake ta yi tsakanin ƙasar Benin da kuma ƙasar ta Nijar. Shin a ganin ku laifin wane ne? Laifin na Nijar ne ko kuma laifin ƙasar Benin ne? Allah ya samu dace. Amin summa amin.